Ɗansa nan da nan ya kuɗance, kowa izo mai kuɗi har abada, kuma lan tajida li sunnatillahi tabdila. Yanda ba za ka zuba wa Suzukin ka ruwan randa ya tafi ba, haka Allah ba zai canza tsarinsa ba. Yayi tsarin duniya sai an samu wani da arziki, wani babu. To sai aka ce kowa arziki, sai hange da an ga sana'a kaza tana garawa, kowa sai ya bar tasa, sai a je a cunkusa a waccan. In an shiga ko ba za a yadda sana'ar a tafi da ita kan ka'ida ba, a'a, kuma kowanne sai ya raina abin da yake samu, sai ya ta algus. Yau ɗin nan ɗazu nake mai kiran mai turmi za mu siya, sai wani ce min, to ai turmi in ka gan shi a irin wurin wayannan za a gan shi mai kyau ne, amma da kashi an jima sai lalace. Ce na sai wani ba ya ɗaga shi da hannu ɗaya, amma kafin 'yan kwanaki ya motsi, ashe sai a saka shi ya kwana 10 a ruwa. Da an fito da shi sai a dinga goge shi da sanfefa, a shafe shi da mai iri-iri, sai a zo a siyar maka. Da ya bushe da sai daddare. Kaga algush. Man shanu a ce sai an haɗa shi da ayaba, an kawo yis kamar fulawa an zuba, an buga shi, an kai shi rana ya hau. Daddawan nan sai an samo kashin awaki an daka, sannan an dafa kalwar, sai a haɗa tukunna, sannan a ciccura, wai tafi auki. Yajin nan yanzu an daina yinsa shi kaɗai, sai haɗa shi da kauɗa goro da kuma da abun nan da kuma masara. Masaran nan ba za a sai ta ba sai an ɗauki buhun an saka shi a cikin tano an tafasa. In aka tafasa wannan buhun sai ya motsi, aƙalla a samu ragin kwano 3. Sannan kuma a ɗauko sosuwa kamar kwano 1 a zuba, wani ya ɗebo ƙasa ko tsakuwa kamar kwano 1 ya zuba, aƙalla in ka siya sai kai asarar kwano 5. Kaga algus ne, saboda hange da rashin ƙana'a. In an shiga ta waɗansu ma ba za a ƙwaita, sai an ta algus wai a tara kuɗi da yawa. Kuma komai sai a masa kuɗi a ƙayyade, kaza ne. In mutum yana sana'a ka sai kaza za a dinga biya na, da ya fito sai ɗauko kalkuleta, idan na samu yau na yi abu kaza so kaza, ina da kaza kenan, sai in kashe kaza in aje kaza. Ina rayuwa za ta da wannan? Ina za wani tsoron Allah? Bisa ya ce alqana'atu bil qalil, wadatuwa ko kuma dangana da kankan da baka, sai ka gode masa, kuma kai ta hangen wanda ka fi a wajen alheri, a wajen abin duniya. Da ka ga baka da kuɗi, ba ka zama wani, sai ga ai kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, amma akwai dubbai wanda ba su da wannan abin, sai ka gode wa Allah. A harkar mallaka abin duniya ba a kallon wanda yake sama da kai. In ka kalli wannan ba za ka gode wa Allah ba, sai kalli na ƙasa da kai. A harkar ibada ita ce ake so kalli na sama da kai, kar ka kalli na ƙasa da kai. In ka kalli na sama da kai za ka yi ta jan ɗamara, kana ta yi, kana ta yi, kana ta hange, saboda wata ran sai ka kai inda za ka. To amma yanzu sai sama ta koma ƙasa, kowa wanda ifi shi wadata yake kallo, amma in ya kalli masu ibada sai ce kai, wayannan bayan Allah ne, wa zai taddo su? Haka Iblis ya gama gina mana mawanka, mun hau kai mun zauna mun harbe. Wanda aka ce shi ake so mu yi shine muke faɗa, ce kai wannan ai sai su wane su wane, wa zai iya wannan? Shikenan mun kashe kanmu. Amma wanda aka ce kan mu kuma shi muke. To yana cikin tsoron Allah alqana'atu bil qalil. Sannan na huɗu sai ya ce wal isti'dadu li yawmir rahil, da yin tanadi saboda ranar tafiya, ita ce ranar mutuwa. Mutum ya zama kullum yana tanadin mutuwarsa, kullum yana tanadin mutuwarsa. Tanadin na shine kai aiki na gari, ka bar miyagun ayyuka, mu'amalarka da mutane kullum ta zama kyakkyawa. Duk abin da ka sani haƙƙin wani, yi ƙoƙari rubuta naka haƙƙin, rubuta, don baka san yadda mutuwa za ta zo ba. Saboda shi Ubangiji subhanahu wata'ala mai ƙarfi ne, mai iko, ba irin sauran masu mulki ba. Duk mai tafiya yake bar masarautarsa, ya mutu sai dai wani ya hau, sai kana ta lissafi marabus wani, sarki wani, sarki wani, sarki wani, ko shugaba wani, shugaba wani, duk sun tafi, amma shi tasa masarautar sai dai ta tafi ta bashi. Sai ake cewa kullu shay'in halikun illa wajhahu, duk abin da ka sani zai halaka sai zatin Allah kura. A wani gurin kuma yana cewa Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Zatin Allah shi kare zai wanzu, komai sai ya kare. To zaka mulkin sa ba irin na saura ba ne. Sannan kuma shi in yana son ka ba irin sauran masu mulki ba ne da in ana neman ka ba a san inda kake ba, sai a buga hotunan ka, a nuna a talabijin, a buga a jaridu, a yi fasta ana liƙa guri guri, duk wanda ya ga wannan neman sa ake a kamo shi, wani ma sai an saka lada. Shi ku duk wanda yake so a duk inda mutum yake a gurin zai ansa kira. Gidanka za ka, kasuwa za ka, makaranta za ka, ko ina za ka, in ya ce ina kiran wani a gurin ko kafa ba za ka kara daga ba, ka tafi kenan. To saboda haka ake tanadi saboda wannan. Saboda ana mutuwa da rani, ana mutuwa da kaka, ana mutuwa da damuna, ana mutuwa da ɗari, ana mutuwa da gumi, ana mutuwa a ran da aka haifi mutum ma. Akan mutu da ƙuruciya, akan mutu a samartaka, akan mutu da gwarzantaka, akan mutu bayan an tsufa, ana mutuwa da rashin lafiya, ana mutuwa lami lafiya salin alin, ana mutuwa da yaƙi, ana mutuwa ana zaman lafiya. Saboda haka ake tanadinta, saboda ba ta sallama. Duk wanda ta harba da wannan kibiyar tata ta harbe shi kenan sai ya tafi. Saboda haka ce kai tanadi saboda wannan ranar. Ita ce ranar da za a fasa kukan mutum. Duk abin da kake tunƙaho da shi a duniya, da an fasa kukanka ya daina maka amfani, sai dai aikinka kurin. In ka yi nagari shi zai bi ka kabarinka, shi ne a filin alkiyama, a kansa za a yi maka hisabi, sannan kuma da shi ne za a yanke mutum hukunci ko wuta ko aljanna. Kuma shi ne wanda za a zo filin alkiyama wannan aikin a tsaye da shi Mika'il ya riƙe sikelin. Allah ce na da'ul mawazin alqisda, ma'auni ne na adalci da babu irinsa, hassasi mai ji mutukar ji. Za a zo Mika'il isaka, Jibrilu shine zai dinga aunawa duk abin da za Jibrilu isaka, shi kuma Annabi Adamu alaihi sai zai faɗi lambar, saboda kar ya ce an zalunci 'ya'yansa. Shi zai zo ya tsaya gindin sikelin, wanda lambarsa ta fito ɗan wuta ne Jibril, shi Adamu da kansa alaihi salam zai ce wane kyakkyawan aikinsa bai nauyi ba, mummunan yarin ja da daraja kaza, saboda haka ya meto za a yi sai an yanke masa hukunci, wuta za a kai shi. To saboda wannan ya ce kai tanadi saboda wannan. Amma ya sami tanadi saboda sanyi. Idan sanyi ya doso an dinga yawo da kayan sanyi kenan, kaga masu gwanjo kantuna duk sun fito da su, kowa yana sayen nasa da na 'ya'yansa, saboda yana ganin sanyin nan in ba yi tanadi ba zai illa. In zamanin zafi ne sai ga ana ta gyara fankoki, air condition, firji, duk ana ta gyare-gyare, saboda kada a zo zafi ya cimma mutane ba su yi tanadi ba su wahala. To amma lahira kowa sai ce ba komai, Allah zai gyara. Duniyan nan Allah ya mana lamuni ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Duk abin da yake tawo ka doron ƙasa Allah ya lamunce masa arzikinsa sai ya bashi. Amma lahira sai ce an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura summa yujzahu al jazaa'a al awfa. Wannan da aka ce ba lamunce ba, aikin da kai shine kuran zai amfane ka, za a gani kuma za a yi maka sakamako wanda ike na daidai, babu zulmu babu hadmu. Ba za a ƙara maka mummunan aiki ba, za a rage maka kyakkyawan aiki ba, abin da kai shi za a ma. Amma sai muka manta da wannan, muka yi kwanciyar mu, wanda aka lamunce mana shi muke ta fafutuka. Kowa ka taba sai ce neman abinci yake. In ga mutum yana tafiya, ina za ka ce neman abinci, daga ina kake neman abinci, me za ka yi an jima neman abinci, tunanin me kake neman abinci, dan me ka kwanta, dan in kwanta an jima ta neman abinci, dan me kake karatu sai ce neman abinci, dan me kake sana'a neman abinci. Haka muka je muka zama kowa zama Abdul Badani. Sai kuma Allah mun ce mu da mun ji tsoron Allah shikenan, ba wani wahalar da za a samu. Amma wancan da ba alamunce ba sai da aiki, shi muka yi watsi da shi. Saboda haka abin da sai na Ali kenan ya fassara at-taqwa. To sai alqur'ani shi kuma zai dinga faɗa mana siffofin masu ita, dan da ya ce da mu alif lam mim, Zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafin alqur'ani ba kokonto a cikinsa, duk abin da yake cikinsa gaskiya ne. Sai ce hudan lil muttaqina, shirya ne ga masu tsoron Allah. Su waye waɗannan? Sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. A wannan ayoyi Ubangiji ya faɗi siffa shida. Ta daidai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka ba da gaskiya da gaibi fake Allah da ba sa ganin sa, ba su ji maganarsa da kunnensu ba, ba su shaƙe shi da hanci ba, ba su ɗanɗana a harshensa ba, an ce akwai shi sun yadda, kuma suna matuƙar jin tsoronsa. Shine siffa ta ɗaya. Na biyu sai ce wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah da haƙoƙinta da kamanninta da hai'arta da kula da lokacinta. Sannan wani ma razaqnahum yunfiqun, daga cikin abin da na hore musu suna ciyarwa. Ba mutane ne masu kankame hannunsu ba, da abin da Allah ya hore musu sukan ɗauka su ciyar yayin da Allah yake su ciyar. Kaga an samu siffa uku. Ta huɗu sai ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne suka ba da gaskiya da abin da aka saukar maka, abin da aka saukar wa Annabi alaihi salam, ba ɗayan da suke ja a kai. In dai an ce ga abin da Alkur'ani ya ce shikenan, ko ga abin da Annabi alaihi salam ya ce shikenan, ba wanda zai ce a to wannan magana kake ya zauna yi min wa'azi satirmi. Duk wanda yi wannan ba mai tsoron Allah ba ne. Sun ba da gaskiya da wannan, kamar yadda Hilalu dan Umayya ya ba da misali, ya zo lokacin da Allah ya saukar da ayar kazafi, cewa wanda duk ihar ya jefo wata mace da zina, in bai zo da shaidu guda huɗu ba za a yi masa bulala 80, sannan ya zama fasiki, kuma sannan ba za a ƙara karɓar shaidarsa ba. Hilal ibn Umayya sai zo ya tarar ana haka da matarsa, sai ya ga Annabi alaihi salam ce ina shaidunka huɗu, ya ce babu. Sannan wani sai ce ai bulala 80 ta hau kanka. Sai ce na tabbatar Allah ba zalimi ba ne, tunda shi ne ya ce a yi, ni ne ne kuskure, ban zo da shaidun ba, bulala ta tabbata, kuma ya ga an yi zina da matar tasa, amma sai da ya imani da aiken sai ya yadda. Aka tafi da shi aka ɗau bulala za a je a masa, kafin azartar sai ga Jibril min fawqi sab'i samawat, sai ce wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana min al-kazibin ويدروا عن هل عذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Kaga ce in ma'aurata ne ba wancan za a yi buga hukunci sabo, sai zai rantse sau huɗu, sannan ya cika na biyar cewa la'antar Allah ta tabbata gare shi in ƙarya mata. Ita kuma ta fito ta kare kanta ta rantsuwa huɗu, ta cika ta biyar cewa fushin Allah ya tabbata kanta in mijinta gaskiya ya faɗa. Shikenan ana aka ce ila dan wace ni fa na san Allah ba azalimi wani, tun da na gani ba zai banni ba a cikin wannan matsayi, sai da ya wanke shi. Hakan aka yi sai li'anin aka zo aka yi. Kaga yi mana ma unzila ilaika wa ma unzila min qablika, duk abin da aka saukar tun daga Nuhu alaihi salam har zuwa kan Annabi alaihi salam an yi sun yi imani da wannan, ba a ja a ce la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Sannan wa bil akhirati hum yuqinuna, akan lahira kuma suna da tabbas, ba mai shakka a ciki. Kamar yadda idan da wata tsaniya za ta tashi, a ce wata hanya an tura soja ya kwanta da bindiga, an ce duk wanda ya tsallaka ya harbe shi, mutum ya duba ya gani da idansa ba zai ba. Ya ga sojan nan da bindigarsa ya rataye jigidarta sosai, ba zai tsallaka. To haka suka yi wa kiyama. Dan sai na Ali karramallahu wajhahu yana cewa da za a yaye masa ya ga wuta kuru-kuru, da ga aljanna kuru-kuru, imaninsa ba zai ƙara akan yadda ji daga baki Annabi yadda ba. Haka Harisa Annabi alaihi salam game da shi da safe ya ce da shi kaifa asbahta ya Harisa, ya ka kwana ya Harisa, kwan lafiya? Sai ce asbahtu mu'minan haqqan, ni nan na wayi gari mumini na hakika. Sai annabi alaihi ce unzur ma taqulu, jinjina nauyin maganar da kake faɗa. Li kulli shay'in haqiqatun fama haqiqatu imanika ya Harisa. Kowane abu yana da haƙiƙa, me haƙiƙanin imanin da yanzu kai da awa Harisa? Sai ce da shi tsallakatar duniya, ni dai na saki duniya sakin da ba zan kome da ita ba. Aqumul laila wa asumun nahara, da daddare kuma ina qiyamul laila, da rana ina yawaita azumi. Wa ka'anni anzuru ila arshir rahmani bariza, ni ɗin nan yanzu kamar ina ganin al'arshi ne kuru-kuru. Wa ka'anni anzuru ila halin nari yatadagawna fiha, kamar ina ganin yan wuta suna ta ruri a cikinsa ana duka a cikinta ana dukansu. Wa ka'anni anzuru ila ahli jannati yatazawaruna fiha, kamar ina ganin aljanna suna ziyartar juna. Sai annabi alaihi ya ce arabta haqqan falzam, arabta haqqan falzam, arabta haqqan falzam. Ka fahimci haƙiƙanin imani, ka tsaya akan haka, ka tsaya ka sai da mai ta mai so uku. To ga bil akhirati hum yuqin, suna da tabbas, ba mai ja yana jin wai shi ko ba za ta shi kiyama ba. To amma a yau akwai wanda na sha yawan magana cewa ni abin da na fahimta mafi yawan mutanen yau ba su yadda Allah zai tashi kiyama ba. Wa'in suna mamaki, sai gashi wayan sun fara aiko da fatawa, waɗansu suna kiran mutum har gida suna cewa da shi wasu fa duk abin da ba su suke ganin zuciya ta kasa amincewa da shi, su fa magana tashin alkiyaman nan. Sai ga magana ta fara fitowa fili, mafi yawan jama'ar ba su yadda Allah zai tashi kiyama ba. Waɗansu kuma sun yadda Allah zai tashi alkiyama, amma tashin ba irin yadda ya tanadi ba, tashi ne irin na maguzanci da ake tunani. Dan menene tashi na maguzanci? Wanda za a ce wai idan an tashi alkiyama har da wai akwai wata jakan lahira, ko za ta zo ta ce da mace wai mu jirkita ko mu dakata. Ina magana kuma sai mu jirkita ko mu dakata, sai ta ce mu dakata. To shikenan bata faɗa ba ko ta ce sai ta jirkita kanta wai. Har da karatun wai yan fashin lahira, in an zo yin karatu a dinga yawan ba da sadakar tsaba, saboda su tsaba suke ci. In kin ba da tsaba da yawa a duniya, to in suka zo kafin su cin miki suna tsatsagan nan ba su kare ba, ki sai ki kai har gari. To ina maganar tsoron Allah a wannan, ina maganar tsoron kiyama a nan. Sannan idan an mutu ana ta kaba, sai a ce mai ta kaba ta dinga shafa man shanu a gaɓoɓinta, wai saboda mamacin yakan zo yana lasa. Kaga wannan waye wannan zancen mutuwa ma irin wanda Allah yake nufi, mai wannan tunani ina zai juni tsoron mutuwa? Har ma an mutu ya ganin ka aka ma kana iya zuwa har gidanka kai komai, mai ta kaba ta dinga riƙe ta wai abu buta a hannunta saboda mamacin wai shine yake yawo ƙarƙashin buta yana shan inuwa. In ba ta da wannan buta sai dinga binta a rana. To ina masu wannan itikadin za su ji wani tsoron Allah, ina za su wani takalli alkiyama? To masu tsoron Allah sun fahimci kiyama kamar yadda Allah ya dinga ba ta suna yawmal hasarati, ranar nadama, khafidatur rafi'a, mai daga daraja, mai sararwa, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Yace to ma tsoron Allah suna da tabbas akan wannan ran, saboda haka suna tanadi akan ta. Sannan bayan ya faɗi wannan siffa guda shida, sai ya koma wani gurin sai ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin was sa'ilina وابن السبيل وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Allah ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba birru ba ne, ba wai bin Allah ba ne kurin ka juye fuskar ka katar nan gabar ko yamma wajen sallah, kai ta yawan sallah amma ba tsoron Allah. Yace ba shine birru ba. Sai ce walakin albirru man amana billahi. Birru wanda yake da amfani shine birru bin Allah irin na wanda ya ba da gaskiya da Allah.
Ko kuma sai aka yanyana yu'minuna bil ghaibin, ba kamar can aka bari ɗaya ba, kuma aka zo bil akhirati yuqina, sai ce man amana billahi, sai ce wal yawmil akhir, ya ba da gaskiya da Allah kuma ya ba da gaskiya ya tabbata za a tashi alkiyama. Sannan wal mala'ikati, ya ba da gaskiya akwai mala'iku masu rubuta abin da ike, akwai wanda aikinsa ɗaukar rai, akwai na rahama masu karɓar, akwai na azaba, akwai masu tambayar kabari, akwai masu tsaron wuta, akwai masu tsaron aljanna, duk ya yadda akwai. Sannan wal kitab, ya ba da gaskiya akwai littafi. Littafin nan kamar nan duniya ne da muka gani, duk na'urar da ka saya yanzu, rediyo, talabijin, fanka, fridge, sai an haɗa maka da littafi na wanda yi na'urar, ya ce da kai ka yi amfani da kaza, ka yi amfani da kaza, ka yi amfani da kaza a wannan na'urar, kar kai kaza, kar kai kaza. In ka bi shawarwarinsa, na'urar ka ta daɗe kana moriyarta, in ka ƙi ta lalace da wuri. To haka shi ma Ubangiji ya saukar da wani littafin na shine littafin ka na wanda ika za a tsara maka i kaza bar kaza, i kaza bar kaza, in ka ɗauka ka tsira, in ka ki ɗauka ka halaka. To sun ba da gaskiya da wannan. Sannan wannan bi'ina sun ba da gaskiya da annabawa wanda su ne suke fassara littafin, ga yanda ake so, ga yanda ake so. To bayan ba da gaskiya da waɗannan annabawa sai ce wa atal mala ala hubbihi, kuma suka ba da dukiya duk da sanda suke wa dukiyar, idan damir din ya koma kan dukiya ko kuma akan sanda suke wa Allah in damir din ya koma gurin Ubangiji. Amma kamar shi Abdullahi dan Fodiyo a cikin tafsirinsa da ya ta'wil fi ma'ani tanzili yana cewa wato akwai hadisi na Nabi sai dai karfafu cewa fassarar ya ba da dukiya duk da sanda yake mata. Da an tambaya Annabi alaihi salam ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne iflada? Sai ya ce an tunfika, ka cire dukiyarka wa anta sahihun shahihun ta'amalul gina wata kashal faqara, ka ba da dukiyarka kana lami lafiya salin alin a lokacin da kake da zarmiya, kake son tara dukiya, kake jin tsoron talauci, amma a haka za ka yi saboda son Allah kai ta ɗauka kana bayarwa, to wannan ya fi. Sai Allah ya ce to sun ba da dukiya saboda san da suke masa, ko kuma duk da san da suke dukiyar sun ɗauka sun bayar. Amma da suka tashi bara bai batta haka ba, sai ya faɗa atala mala ala hubbi, sai ce zawil qurba, sun ba ƴan uwansu na jini, wato sun yi zumunta kenan, ba su watsar da ƴan uwansu na zumunci ba. Bayan wannan fa sai ce wal yatama, ba su manta da marayu ba, su ne yaran da suke makwatankwacin tsuntsun da fuka-fukinsa ikakkarye kafin ya fara tashi. Sun kula da wayannan, sun taimake su, sun musu komai. Sannan bayan yatama fa sai ce wani masakin, sun lura da talakawa wanda suke kamar tsuntsaye suke, kullum sai sun fita suke samu. Kuma talakawan nan ne musulunci ce masakin ko miskin, yana nufin mai matsanancin talauci wanda ba kuta yaumin ma, ko ma zama kuta sa'a ba ma kuta yaumin ba, wannan shine miskin. Wanda Annabi alaihi salam ya dinga fassara cewa laysal miskinu allazi yatufu ala nasi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani wat-tamratu wat-tamratani innamal miskinu allazi la yajidu ginan yughnihi. Yace ba miskini ba ne wanda zai dinga yawon bara, Allah ba ku mu samu abin miya, a kawo taro sisi a bashi i gaba. Annabi ce ba miskini ba ne. Miskini shine allazi la yajidu ginan yughnihi, bai samu wadata za ta wadata da shi, yana da sana'ar yi, misali aikin gini iki, yana da 'ya'ya, yana da mata, ƙarshe gidan kansa ne ko na haya. In ya je aka yi aikin nan na wunin ƙayyadajjen kuɗi ne, in ya zo ya zo ya wawware wawware kuɗin cefane da kuɗin man fitila da kuɗin sabulun wanka da na wanki, ba shi da komai. Kullum sai dai sana'ar ta riƙe masa cikinsa, wani lokacin ma ta kasa riƙe shi, amma da wani abu ya zo ya wuce nan ba zai iya ba. Annabi ce to wannan shine miskini. Ko yana da sana'a ko wani kasuwanci, dan abin da yake samu jarin nasa riba kawai ita ce take riƙe shi, sai dai uwar kuɗin ta ribar ta dinga riƙe shi, uwar kuɗin ta zauna haka da dinga abin da yake ɗoruwa shi ke cin abinci. Ne ce wannan shine miskini. Idan masu kuɗi sun tashi taimako irin wannan ya kamata su taimakawa. Wataƙila yana biyan kuɗin haya, yana yasar masai, yana biyan kuɗin ruwa, yana biyan kuɗin wuta, yana ɗan ba 'ya'yansa kuɗi na tafiya makaranta, Sannan in ba su da lafiya yakan kula da su. Sannan a sai sabulu wanka, a sai na wanki, a sai ɗan soso, a sai wa mata ɗan mai da za su ɗan shashafa. Amma buƙatar abinci ta hana shi, ba zai iya wa'annan ba. Annabi ce a taimake shi. Amma waɗansu mafi yawa wanda suke yawon suna yawan hayyata, suna barace-baracen, waɗansu mawadata ne. Da akwai wanda na taɓa zuwa aka muka je suka irin kaman nan a walfaya, aka zo da shi, shi kaɗai yana yawo da wani kaya ke riga a kayana ta kare kowa. Da suka same su kashi ya girma, aka ɗauka tsummokarai da aka kwance, sai aka sami rigar nan aska biyu har guda huɗu sababbi a ɗaure. Tun lokacin naira tana sharafi bata karye ba, abin da aka sama gindinsa naira 30,000. To annabi ya faɗi gaskiya, ce laysal miskinu allazi yatufu ala nasi, ba zai faɗi magana ta faɗi ba. Wani kuma zaka akwai ranar da wata mai kuɗi ta taɓa zuwa nan, ta je ta bayar a kusa da asibitin Murtala, tana raba kuɗi, ta ga wani mai miskini da wata gaba a yanke ma, sai ta ninka masa ta ba kowa. Sai waɗansu ke wurin, sai dai aka yi kawa aka yi shewa, sai aka ce ta ba ɗan uwanta, mota tara yake da ita, amma bara yake. To amma wasu yawan mutanen ba sa lura, mutum yana da makocinsa keken ɗinki ne da shi, zai fito yana face-face, wai sai a ɗauka yana sana'a, ba miskini ba ne. Annabi ce waɗannan masu sana'o'in suna da mutunci suke yi, ko ku taimake su. Ba a ce kar a taimake waɗancan ba, dan akwai masu buƙata ciki, amma kar a wayi gari an daina lura da masu sana'o'i, amma masu ƙaramin ƙarfi suna da nauyi. To sai ce sun ba da dukiyarsu ga masaki. Sannan wasa'ilina, da wanda ya zo ibaran ma in ya fito ya buɗe cikin sai ya ce babu a taimake ni, to za su bashi. Sannan wa riqabi, idan akwai bawa za su yi su yanta, in akwai wanda aka kama gurin yaƙi za fursuna na yaƙi aka tsora kuɗi, za su ba da kuɗin a fanso shi. Sannan bayan wannan sai cewa kamar salata, kuma suka tsaye da sallah, wa ata zakata, kuma suka fitar da zakka bayan waccan sadaka ta ɗauki ga zakka sun fitar. Sannan wa ata zakata, sai ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, masu cika alkawari in sun yi alkawari tsakaninsu da Allah da kuma tsakaninsu da mutane, ba sa sabawa. Sannan wasabirina, masu yin haƙuri a lokaci uku, fil ba asa'i, a lokacin tsananin talauci, ba a sa su su dinga faɗa Allah magana, ba sa su ga mutum yana zubar da yana nema yadda rigarsa wai saboda talauci, a sun san Allah ne yake. Kuma in Allah ya ba su abin ko mun kankanta suna cikin talaucin, a haka za su gutsira su ɗau wannan za su kuma su taimaki wani da shi. Sannan sai ce wabban ra'i, masu haƙuri lokacin rashin lafiya, duk tsananin ta ba sa ca su wannan rashin lafiya gara ma su mutu, ba su yi. Sannan wahinal ba'as, da kuma lokacin tsananin yaƙi shi ma sukan yi haƙuri, ba sa gudu, ba sa ja da baya. Sai Allah ce ulaika allazina sadaku, wayannan su ne suka gaskata imanin su, suka yi gaskiya a cikin imanin da suka yi da'awa. Sannan ulaika humul muttaquna, waɗannan su ne masu tsoron Allah. Kaga sifofin nan: imani da Allah, ranar lahira, mala'iku, littattafai, manzanni, sannan ciyar da dukiya ga ɗan uwa na jini, maraya, talaka, mai wanda izo ibarata, da kuma ɗan tafarki, da kuma wanda yake cikin wani kangi aka fanshe shi. Sannan kuma akwai tsaye da sallah, akwai ba da zakka, sannan akwai cika alkawari, akwai kuma haƙuri akan talauci, akan rashin lafiya, haƙuri wajen jure ɗaukar kalmar Allah. Allah ce wannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu, ko su ne masu tsoron Allah. Kaga ga su sufofi. Sannan a wani gurin sai sake ta kul a'unabbiukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun, har zuwa ƙarshen ayar. Lillazina taqaw, wanda suka ji tsoron Ubangiji, akwai aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta, akwai mata tsarkaka, sannan warduwanun minallahi, da kuma yadda ta Ubangiji, wallahu basirun bil ibad, Allah mai gani ne da bayansa. Su ne wanda suke ce Allah ka gafarta mana, kai mana kaza, kai mana kaza. Sannan sai ci gaba yake cewa as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Nan ma ya faɗi cewa masu haƙuri, as-sabirina masu haƙuri, was-sadiqina masu gaskiya, wanda kuma gaskiya tana da wuya, shine a waye gari abin da yake harshenka shi yake zuciyarka. Duk ranar da abin da yake harshenka ba shine a zuciyarka ba, munafiki ne kai, ba mai gaskiya ba ne. So da kala cewa as-sabirina was-sadiqina, sannan wal qanitina, masu tsananin biyayya ga Ubangiji, sannan wal munfiqina, masu ciyar da dukiya, nan ma sai da ya faɗi ciyarwa. Sannan kuma sai ce wal mustaghfirina bil ashar, masu istighfari a lokacin asuba. Shi yasa in alfijir bai keto ba, kafin alfijir ya keto,
Kusan ba abin da za ka yi da Allah ya fi so a wannan lokacin irin istighfari, saboda ya ta faɗar muttaquna sai ce mustaghfirina bil ashar, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sai ce bil ashari hum yastaghfirun. A wannan lokacin istighfari shi ko mai Allah ya yabi masu istighfari a lokacin ce su ne masu tsoron Allah. Sannan sai sake cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Ubangiji ya ce ku yi gaggawa ta samun gafara wajen Ubangijinku da kuma aljanna wacce ardu has samawati wal ardu, fadinta sammai da ƙasai ne, wa iddal muttaqina, an tanade ta ne ga masu tsoron Allah. Suwaye? Sai ce allazina yunfiquna, su ne wanda suke cire dukiyarsu fi sarra'i wad darra, wata da lokacin kunci, in dai sun samu sai sun bayar. Kaga nan ma ya sake faɗa ciyarwa. Duk inda zai faɗi masu tsoron Allah sai ya faɗi suna ɗaukan kuɗin su su narkar, suna ɗauka suna narkarwa a hanyar Allah. Sannan bayan ciyarwa fi sarra'i wa darra sai ce wal kazimin al gaiza, masu haɗiye fushi, da ce wal faqidin al gaiza, marasa fushi. Fushi ɗabi'a ɗan adam ce, suna da shi, amma saboda Allah duk abin da aka ce su haɗiye. Kamar da annabi suke cewa laysa shadidu bisur'a, wato shadid mai ƙarfi ba yawan kaye ba ne, ba shine sadauki ba. Innama shadidu man yamliku qalbahu indal gadabi, shi mai ƙarfi shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa lokacin fushi. In ya fusata sai ya haɗe, sai sa cewar kazimin gaiza. Baya sun haɗe fushin ba kuma kullata za su, sun haɗe fushin kuma ce za su yi ramuwar gayya a gaba ba, kamar yadda Bahaushe kan cewa sai ramuwar gayya. Duk wanda ya ce ni in an min abu, duk wanda ya man kankara sai ne masa na itace, to ikirari ike a baina jama'a cewa ni fa munafiki ne. Domin idan aka yi maka kankara kai na itace ka wuce gona da iri, tunda annabi a cikin sifofin munafikai ya ce idza khasama fajara, in an yi rigima da shi shi sai ya ga ya ci ya rama ya wuce ka'ida. To saboda haka sai Allah ya ce wal afina anin nasi, in sun haɗe fushin ba za su kullata ko sai za su yi ramuwa gaba ba, kama haɗu da kai a gaba wani abun zai kawo ka, a'a sai ce afina anin nasi, yafe wa mutane suke, sai su yafe abin ya wuce. Sai ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautayi, kuma su ne wallazina idza fa'alu fahishatan, bai ce ba sa sabo ba, sai ce idan suka aikata wani sabo zakarullah, sai sai masu tuna Allah, in sun tuna Allah ba miƙe kafa za su yi wace fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafara wannan zunubin, sannan walam yusiru ala ma fa'alu, ba sa ci gaba da nacewa akan wannan sabon, kuma ci gaba da sun gane sabo ne suka tuba, tuban da suke zarar bono suke ba za su yi tuban muzuru ba, sai yasa ce lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. To haka Ubangiji ya dinga lissafa mana waɗannan suna daga cikin sifofin masu tsoron Allah. So da haka nake ganin watakila ko saboda gudun tsawaitawa kamata yi na ɗan dakatar da ambatan waɗannan sufofin haka, illa in rufe da ayi sufofin da Allah ya faɗa cikin suratul ma'ariji, wanda ya faɗa mana siffar ɗan adam sai dai in ya samu tsoron Allah yake fita daga wannan. Ya ce da mu bismillahir rahmanir rahim, innal insana khuliqa halu'a, dan adam an halicce shi mai saurin kaduwa, idza massahu sharru jazu'a, idan sharri ya same shi da wata musifa sai iraki, sai buwayi jama'a, wa idza massahu alkhairu manu'a, idan kuma alkhairi ya same shi sai ya ɓoye alherin nan ya zama ɗan tsako, samu ka kidangi, duk haƙin Allah ba zai fitar ba. To kowane irin mutum haka ike sai ya samu saiti na tsoron Allah. Sai Allah ce illal musallina, sai dai masu sallah ta hakika su ne ba sa wannan, amma ya siffar su take, sai ce allazina hum fi salatihim da'imuna, su ne suke dawama yin sallah, ba su yi wata su bar wata ba, ko su ce in suna da kuɗi za su yi sallah, in ba kuɗi su ki, ko kuma ba su da kuɗi su kama sallah, in kuɗi suka samu a tafi hotel a ta bushasha, a'a da'imun yi suke kullum. Baya ga wannan fasiffar ta dagewa akan sallah, sai ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'il wal mahrum, nan ma sai da sake faɗar dukiya, a cikin dukiyarsa akwai haƙƙi abin sani, fitar da zakka da sadaka ta tadawwi, lisa'ili wal mahrum, ga wanda ya fito ibara da kuma mai mutuncin da shi Abin da yake ji a ransa ko zai mutu ba zai fito ibaran ba, shine maharum, ba shi kawo da shi. A wani wurin Allah na cewa yasibuhumul jahilu agniya amina ta'affuf, wanda bai san sirrinsa ba sai ɗauka mawadata ne saboda iffa da kamewa. To masu hankali, masu dukiya, masu hankali, matsayinsa shine irin na mutumin da yakan ba kaza ruwa da marka saboda fahimta, sai su ɗauka su bashi. Allah ce lisa'il wal mahrum. Sifarsu ta uku sai ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, wanda suke gaskata ranar sakamako, ita ce alkiyama, zare da abawa sai Allah ya sakamako a kansa, sai ya hisabi. Sannan wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, suna jin tsoron azabar Ubangiji, zukatansu ba a kekashe suke ba. In an ambaci Allah su ce kai wa zai kula da wannan, kuma an ka tunatar da su Allah an akwai ƙarfi a tare da su sai su yi maganin ka, ba irin wayannan ba ne da an faɗa Allah sai su tsorata. Kamar da aka ce wata Annabi Sulaiman alaihi salam ya taɓa cewa alhuda-hudan nan in ya dawo in bai zo masa da hujja ba zai yanka shi ko mar azaba. Da i dawo din ya kama tukkunsa na ka ya riƙe, ce ina ka tafi? Sai ce da shi ka tuna kai ma ran zaka tsaya gaban Allah. Ai sai ya rudi, sai sake sai ya rudi. So da zai tsaya gaban wanda yake la ya'zubu anhu misqalu zarra. To akwai wannan jin tsoron Ubangiji din, min azabi rabbihim mushfiqun. A ga mutum yana ta makyarkyata. An ce akwai wani bawan Allah da ya taɓa zuwa da yaro ƙarami a makaranta, an rubuta masa alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Yaron nan yana ta kuka. Sai ce kai yaro menene? Sai ce wani malamin mu ne ya rubuta wani bai kaga abin da ya karanta mun. Ya gani sai ce wannan ma aika sauka ne, gama wannan din tukunna ya rubuta maka ta ƙarshe. Da aka rubuta ji an ce kalla sawfa ta'lamuna, summa kalla sawfa ta'lamuna, kalla law ta'lamuna ilmal yaqini la tarawunna al-jahim, summa la tarawunna aynal yaqin. Yaron mutuwa yi. Ce za ku ga wutar jahim ƙarara, wala tarawunna kuma ainal yaqini, summa la tas'alunna yawma idhin anin na'imi. Sai zuciya ta katse. To min azabi rabbihim mushfiqun, ko matuƙar jin tsoron Ubangiji. Ka ga mutum yana da mulki, tsohuwa yana da can ƙasar Siriya, tsohuwa tana Misir ta rubuta mar wasiƙa ta ce ina kiwon kaji a gidana, katangata ta zaizaye, kai shugaban ƙasa idan baka zo ka gyara min katangata ba, yawa ta hauro ta kama min kaza ɗaya, sai mun kwanta shari'a da kai gaban zatin Allah. Har sai kasa bacci. Ya ce da gwamnan garin in ka bar wannan gurin sai in katangar nan ta yi tsawon da yawa ba za ta tsallake ba. Haka aka da Umar dan Abdulaziz. Ranar da aka ce an yi masa mubaya'a ya zama shugaban ƙasa, ranar sai kasa bacci. Ya ce na shiga musifa. Da dare ya ce je yanzu ba da nauyin kowa aka, amma yau na yi imanin akwai mutane a cikin faɗin ƙasa ta da suka yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, yanzu dare ya ƙwace musu, ba su isa inda za su ba, suna nan cikin tashin hankali da zulumi. Kuma na yi imanin gobe alkiyama Annabi alaihi salam sai ya ƙara ta akan nema musu haƙƙi. Ya ce yau akwai masu iyali talakawa wanda bai samu abin da za su iya ciyar da iyalinsa ba, nauyin su yara ta auya na gobe alkiyama a guri na za a nemi wannan haƙƙin. Akwai marayu iyayensu sun mutu, yau a wannan daren za su kwana ba su ci abinci ba, gobe kiyama a guri na za a nemi haƙƙi. Mutumin da in ya ɗaura wandansa lokacin da aka naɗa shi, ya ɗaura wandansa sai mazagin ya ɓace a cikin teɓa, amma bai wata shida ba a riga sai ka ƙirga kashin haƙarƙarinsa. Min azabi rabbihim mushfiquna, suna matukan tsoro. Akwai matar da za ta yi ɗinkin hula ko kuma na adon riga a jikin katangar wani gida, hasken ya sauko cikin gidansu, sai da ta nemi Ahmad ibn Hanbali ta masa fatawa, na iya ɗinkin hula da hasken nan? Masu hasken ba su sani ba. Sai ta san gobe kiyama sai a zo a hisabi a kwashe aikin ta kaf a biya wannan. Wanda suke jin tsoron in ka kunna turaren wuta ƙanshin ishiga gidan makoci baka bashi ba sai ka maka garari gobe. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, na matuƙar jin tsoron azabar Ubangiji. Sannan wallazina hum li furujihim hafizuna, wanda suke kare farjinsu ko mazan su ko mata, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul aduna. Suke kare al'aura, ba sa zina, ba sa luwadi, ba sa maɗugo, duk irin wayannan ba su.
In kaga sun biya buƙatar su ta wannan ɓangare, illa ala azwajihim, sai ga matansu na aure. In kuma mata ne na aure, sai ga mazansu na aure. Aw ma malakat aymanuhum, in kuma maza ne ba matansu na aure ba, to sai bayan su mata. Idan suna da bayi mata suka yi sadaka da su, to suka sadu da su, wannan ba komai, shi ma shari'a ne. Amma ita mace ba ta sadaka, kamar yadda wata taɓa yi zamanin Sina Umar radiyallahu anhu, ita ta yi sadaka da bawanta. Aka zo aka kama masa ƙara, ce ga wata ta yi sadaka, sai ce ai Ubangiji ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Ni ko ina daga ciki, tun an ce ga mazaje ko mata ko kuma wanda dama ta mallaka, wannan dama ta mallaka. Sai Umar ya shiru, sai ce ta ruɗa ni, ba ni da abin da zan ce mata. Sauran wanda kuka zauna da Annabi alaihi salam, me za ku ce? Suka ce a'a, a wancan dai da maza da mata ake nufi, amma a nan maza kurin ake nufi banda mace. Sai ce to kin yi ijtihadi kuma kin dogara da nassi na Alqur'ani, kin yi tawili. Wannan fahimtar da kika yi, duk da dai sabanin ta gaskiya ce, ta baki kariya tunda ba da ganganci kika yi ba. Daga kanki duk wanda ta sake yin sadaka da bawanta, zan tsira mata da haddin zina. Shikenan aka raba su. Da Ubangiji ya faɗi wannan sai ce manifta gawara a zalika, wanda duk ya wuce bayan wannan, ya rabu da matarsa na aure ko sadakansa, isa da wata mace ko wani abu, Allah ce fa ulaika humul aduna, wannan yan ta'adda ne. Amma wanda ya tsaya wannan kuwa gairu malumin, ba abin zargi ba ne. So da haka wanda yake zina yayi asara uku, wanda Allah cikin suratul mu'minun ce kad ablahal mu'minun, ya rasa falahi, tsira, sannan kuma ya zama daga cikin malumi na ababen zargi, sannan yana cikin ado na yan ta'adda. To yau gashi wai ta zama ita ce ado, mata sun waye gari su ne wa Allah butulci. Yan mace Allah ya ta kyakkyawa da kyakkyawar kira, wai da wannan kyan za ta dinga cin abinci, tana tara abin duniya, tana zinace zinace, wai ita ta zama wani abu. Wanda lokacin da Annabi alaihi salam ya buɗe Maka, matan da ba musulmi za shiga musulunci, za a yi mubaya'a, da aka sharɗanta musu wala yazinina, ba za su yi zina ba, sai suka ce Rasulullahi, wannan ai ba sai an hana ba ma, sai zina wulakanci ce, ya ba ta yi ba, ai sai dai baiwa mara kima. Amma wai 'ya'ya ne suke ganin, wai har da ilimi suke ganin zina ita ce sana'a, wai abin ɗaukaka, abin tara dukiya, har mazinaciya ta fito tana wani tinƙaho a bainar jama'a, wai ta mallaki abin duniya, ƙazama. Ko kuma shi mai yi ƙazami, ko ya dinga ɗaukan wani abu ne na gari. A wanda duk ike yin waɗannan ya rasa falahi, tsira, sannan ya zama abin zargi, kuma ɗan ta'adda ne, dan yayi wa Allah butulci akan halittar da yi masa da wata manufa, shi kuma ya canja mata akala. To ba Ubangiji ya yabe su akan wannan, sai ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Duk amanar da aka ba su suna riƙe ta su kiyaye, duk alƙawarin da suka yi suna riƙe shi suna kiyayewa. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, a wajen shaida suna yin adalci, ko da akan kansu ne, kan da lake ta kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw lil walidaini wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Ko uwa ko uba ko dan uwa ko wa ko kani ko dangi ko waye, mawadaci ko matalauci, ba sa kallon wadatar dan za a ba su, ba sa jin tausayin matalauci su ki faɗar gaskiya, za su yi saboda Allah aula bihi ma ya fi kowanne. To saboda haka Allah ce bi shahadatihim qa'imu, suna adalci a cikin shaida. Sannan wallazina hum ala salatihim yuhafizun, shi sake rufiya da sallah, suna kiyaye sallar su da haƙoƙinta. Ula'ika fi jannatin mukramuna, waɗannan za su tabbata gobe alƙiyama aljanna, suna ababen girmamawa, ababen karramawa. Kuma aljannan ma ta firdausi, tunda cikin suratul mu'minun da ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizuna, sai ce ulaika humul warisuna allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Su ne magada, za su gaji aljannar firdaus.